Sadiq Muhammad daga Birnin Kebbi. Sola na zo koya a Matashiya TV.
Sadiq Lawan Ɗanbare. Na fahimci abubuwa da yawa, kamar yadda ake haɗa wuta daga jikin panel a sauko da ita zuwa kan charge controller, kuma ta shiga cikin batiri, da kuma yadda ake saka batiri a jikin charge controller, shi kuma batiri ya karɓi caji, da kuma yadda ake saka ita inverter a jikin batiri. Na koyi dai abubuwa da yawa, har yadda ake wiring ɗin ma, yadda ake saka su gulob gulob, su me da me, yadda ake wiring ɗin ƙwai, yadda ake saka socket, abubuwa dai da yawa na koya.
To, da farko dai sunana Ibrahim Hafiz Usman a bracket Shekarau. Na zo Matashiya TV domin ƙara sanin aiki sosai akan harkar sola. Kuma alhamdulillah, gaskiya na ƙara sanin yadda ake aiki sosai. Daga Bichi Local Government. Ina yi kai tsaye, to amma sakamakon ƙara zamanantar da aikin nawa, na zo nan Matashiya TV domin in san yadda aikin yake, in ƙara gogewa sosai a kai.
Mansur Abubakar daga Birnin Kebbi. Solar installation and wiring. Yadda ake sauko da sola daga sama, tun daga yadda aka je ka ga yadda zaka aza panel ɗinka, ka auna voltage ɗinsu, ka sauko da su ƙasa zuwa jikin controller da batir. Sannan idan ma ya kamata ka yi musu haɗin series zuwa 24, sai ka juya su, ka haɗa su.
Usman Ali Muhammad. Na ɗauki abu da yawa daga cikin solar. Na ga yacce ake ɗaukan daga wuta daga panel ya zo kan controller, ya zo kan batir, daga batir sai tafi kan inverter.
Sunana Ali Adam. Na fahimci yadda ake haɗa sola, ake haɗo ta daga sama zuwa kan batiri, daga batiri zuwa inverter, zuwa controller, zuwa canjin over na gida.
Ibrahim Isaac. Yacce za ka ba da wuta cikin gida ta tafi successful. Na koyi haɗin DC da AC.
Ibrahim Muhammad. Kuma insha Allah mun iya, tunda mun taɓa ma jaraba, mun yi, mun ba da wuta an gani, mun haɗa fanka da suwaye da suwaye. Mun koyi saukar da wutar sola zuwa controller, daga controller zuwa batir, daga batir zuwa inverter, daga inverter zuwa change over, za ta shiga kuma cikin gida insha Allah cikin sauƙi.
Sunana Aliyu Bashir Sa'id, daga Kano nake, Ɗorayi Babba Local, Ɗorayi Babba. Na fahimci yacce ake haɗa panel 12 voltage da 24 da 48 voltage. Na koyi yacce ake haɗin parallel da yacce ake haɗin series. Na koyi yacce za ka sauko da wutarka daga panel zuwa charge controller da jona su, da yacce za ka sauke ta zuwa inverter, zuwa battery da zuwa output na gida. Duk na koyi wa'innan da sauransu.
Sunana Abdulrashid Umar Abubakar. Na zo daga Ɗorayi Babba cikin gari. Na zo nan Matashiya ne don koyon aikin sola. Eh, alhamdulillah, na koya aikin sola. Malamanmu ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma Matashiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Sunana Umar Muhammad Abdulkadir. Na koyi aikin sola, yacce ake sauko da ita zuwa controller, zuwa da batir, ya zai shi ma zuwa controller da inverter da sauransu, da kuma yacce za ka auna wayarka da kuma solarka da batir dai yacce dai suke, da kuma yacce ake amfani da mita dai duka dai da sauransu.
Sunana Ibrahim Idris. Ba abin da zan ce musu gaskiya sai dai godiya, sai kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan kuma dukkan matasa da muke da burin sana'a, ya kamata mu tashi mu koyi sana'a, saboda matasa su ne madubin al'umma.
Sunana Usman Malafa. Na haɗa sola da haɗin 24 da haɗin 12 duka.
Sha'ibu Muhammad Zage. Masha Allah, alhamdulillah, da abin da aka koya min insha Allah na iya. Ba abin da zan ce da wayanda suka ɗau nauyin koya mana, da malamin da ke koya mana, da ragowar abokanan da aka koya mana duka. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya sa ya riko da hannun mu, ya sa mu gaskiya cikin abin da aka koya mana.
Sunana Usman Ahmad Abubakar. Gaskiya alhamdulillah, dan Akwai abubuwa na gani daga gare su na mamaki da yadda suke fahimta kai tsaye da an koya musu abu. Kuma wasu lokutan ma nakan ɗan yi tambayoyi har mu jayayya da su akai dangane da aikin sola, in ga cewa shin suna gane abin da ake koya musu ko kuma ba sa ganewa. In nuna musu abu kaza kaza ne, to irin bayan kwana 2 sai in ɗan yi tambaya a kai. In mutum ya ban ansa daidai ya bani, to amma don ka san cewa ya yanayin fahimtar mutum da abun, sai ka ɗan gwada shi ka ce anya daidai ne, ka ɗan yi denying da sauransu. Za ka ga mutum ya nuna shi daidai ne da sauransu da kaza kaza kaza. Alhamdulillah, yin wannan da na ga suna ƙoƙari kuma wajen ganarwa, na ji daɗi sosai, suna ganewa yacce ya kamata. Kuma daɗin daɗawa, daga cikinsu ma akwai ɗalibin da ya ce mun akwai processing da yake na haɗa solar, daga baya kuma ya ce mun ma ya haɗa kuma ta yi, kuma yanzu ma tana aiki. To babu abin da zan ce sai godiya ga Allah, don ka sani ma kuma ka sanar a iya shi ma wata ni'ima ce ta Ubangiji. Allah kuma ya saka wa Matashiya TV da wannan ƙoƙari da ta yi da kuma bayar da haɗin kai dangane da kawo aikin yi ga al'umma. To gaskiya kiran da zan yi a gare su shine su riƙi wannan sana'a ce mai kyau, kuma su yi gaskiya da riƙon amana a cikinta. Daga wannan matakin baka san inda Allah zai kai ka ba, amma dai matakin nasara a rayuwa shi ne ka riƙe aikinka da gaskiya kuma ka kare mutuncinka.